Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya al'ummar ƙasa ta Najeriya, musamman jihar Kano. Ina kira ga matasa mu yi haƙuri, mu sa wa zuciyarmu ruwan sanyi, mu daina ƙona katin zaɓe, mu kuma daina yayyanka katin zaɓe da almakashi don fushin abin da ya faru. Allah ya sani mahukunta da shugabanni da duk wanda suka isa akan wannan zaɓe na jihar Kano wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe, kuma wanda kotu ta ce ba shi ya ci zaɓe ba. Wannan abin takaici ne, abin baƙin ciki ne da yake nuna karya demokuraɗiyya. Ba don komai ba, duk sanda za a ce an yi zaɓe, talakawa sun zaɓi abin da suke so, an ba su, kuma a ce kotu ta karɓe wannan zaɓe. Babu abin da ya rage mana mu dama a Najeriya, magana ta dan Allah ta zahiri ta gaskiya, face harkar kotu. Idan har aka ce harkar kotu ta lalace, to ƙasa ta riga ta lalace, babu kuma abin da ya rage. Baka san inda za ka kai kukanka ba face ga Allah subhanahu wata'ala. A duk wanda yake jin wani raɗaɗi a zuciyarsa ko yake jin ciwon abin da aka yi, idan har bai gamsu ba, ya sanar da Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala baya sabon aiki. Allah ba a yi masa dole. Duk wata dabara da za ka yi, abin da Allah bai baka ba, idan ka matsa ka ce Allah ya baka, to Allah nan ya san me zai yi, ya kuma san abin da Allah subhanahu wata'ala babu abin da ba zai iya yi ba kuma. Sannan duk abin da Allah ya baka to shine naka, wanda Allah bai baka ba to ba naka ba ne. Ka yi addu'a, mai bi akwai abin da Allah zai baka mafi alkhairi. Kai akwai abin da idan ka matsa ga Allah subhanahu wata'ala sai i baka, i barka da shi, baka da amo, baka da dabara, ya kuma zare kwarjinin abin, ka kuma rasa ina abin yake takamemi. Haka kuma zaka gama babu kwarjini, babu kima, ba martaba, babu daraja. Don haka, dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shugabanni ku canja tunani akan jihar Kano, ku canja shawara akan jihar Kano. Shugabanni, idan kuna tanadin 2027, ba ka yi da Allah zai kai ka wannan 2027 din ba, kafin kai an yi wasu a baya, da ka zo kai ma za ka shuɗe. Don haka ka yi ƙoƙari ka gina abin da bayan ka za ta yi kyau, ka yi ƙoƙari ka gina abin da 'ya'ya da jikoki za su yi alfahari da shi. Kar ka gina abin da za ka bar baya da ƙura. Don Allah, don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba mu ce za mu gaya muku abin da za ku yi ba, amma ku dubi abin da yake ƙasa, ku dubi girman Allah, ku yi abin da ya dace. Dan Allah, dan Annabi, ƙasar mu Najeriya ba mu da ƙasar da ta fita a kan jihar Kano. Ko ina inda suka yi zaɓe an tabbatar musu sun ci zaɓen su. Me yasa za a yi wa jihar Kano haka? Me yasa za a yi wa jihar Kano haka? Dan alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan wannan maganar da nai ta ɓata wani rai, dan Allah a yi haƙuri a yafe mini. In wannan maganar da nai ta yi wa wani zafi, ya yi haƙuri ya yafe mini. Idan wannan abin da na faɗa wani ya ji ɓacin rai a kansa, to dan Allah dan Annabi ya haƙuri ya yafe mini. Na faɗa ne domin ina da tabbacin a ranar gobe kiyama ko Allah ya tsaye da mu zan ba da shi da nema na faɗa, kuma ba na faɗa da son zuciya ba, ba kuma na faɗa dan ina tare da a tsarin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ina faɗa ne har ga Allah da ya halicce ni. Allah ya sani, waɗanda suka shirya wannan abun ma sun sani, sun san gaskiya. Dan Allah, dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Court of Appeal ta yi abin da ya dace. Dan girman Allah, Supreme Court ta yi abin da ya dace. Dan girman Allah, kar i zamanto harkar shari'a in ta lalace, ƙasa da al'umma ƙasa ba su da abin da za su iya yi. Don haka dan Allah, dan Annabi, al'umma da mahukunta da shugabanni, ku dawo da martaba shari'a, a dawo da martaba shari'a. Duk abin da ba naka ba a tabbatar maka ba naka ba ne, abin da yake naka a tabbatar maka naka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.